إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi da'a suka yi kyakkyawan biyayya ga Allah, sa'annan suka yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne al-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatun najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Allah nake roko, Allah ka tabbatar da mu kan aqidan sunna. Ubangiji Allah ka sa mu yi rayuwar mu kan aqidan ahli sunna. Ubangiji Allah muna roƙonka ka kashe mu ahli sunna. Allah ka rayar da mu gobe kiyama ahli sunnati wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya ga Allah wanda cikin ikonsa da ganin damansa ya sake kaddara saduwar mu a cikin wanga lokaci mai albarka, cikin wanga dare mai albarka, cikin wata mai albarka. Yau ranar Asabar, yau ranar Asabar, daren Lahadi, watan Rabi'ul Awwal yana da kwana ɗaya ɗaya bakwai. Watan Rabi'ul Awwal yana da kwana ɗaya ɗaya bakwai. Hijiran manzon Allah na da shekara 1442 tunda manzon Allah ya bar Makka ya zo Madina. Wannan kuma yayi daidai da miladiyya Annabi Isa 2020. Muna cikin wata kenan na Oktoba. Oktoba na da kwana ɗaya 24. Kai saye ga munan a cikin masallacinmu na Ahli Sunnati wal Jama'a, Jami'u Taqwa, ƙarƙashin makarantarmu mai suna Darul Hadith, don gabatar da darasi na tarihi, littafi mai suna Hikbatun min Tarikh. Hikbatun min Tarikh wanga littafi ne ko kuwa karatu ne ya ƙunshi tun ranar da manzo Allah ya bar duniya har ranar da aka kashe Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Mu yi karatu mutuwan Umar Ibn al-Khattab. Bayan da Umar ya rasu, musamman ran da aka soki Umar cikin sallan asuba, to an soke shi, Umar bai mutu gaba ɗaya ba. An soki Umar amma Umar bai mutu gaba ɗaya ba. Sanda ana nan Umar ya ga alaman cewa wanga abin ba zai rayu ba, ya ga alaman ba zai samu ci gaba da rayuwa ba, to daga nan ne sai aka fara tattaunawa, aka fara tattaunawa da cewa yanzu Umar in ba ka ya za a yi, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai nuna muna ga khalifa ba, sai dai da alamomi masu ƙarfin gaske sabai duka suka gane manzon Allah yana nufin Abubakar, amma da alamomi. Abubakar kuma shi ma da dai rasu, shi bai bar alama ba, ya ce Umar in na rasu kai ne khalifa. To yanzu ya Umar zai yi nashi? Mu yi karatu wancan sati muka yi bayani daidai misali. Mu yi karatu wancan sati muka yi bayani, akwai riwaya guda biyu. Riwaya wanda yake ingantacciyar riwaya, riwaya wanda yake ba Talfiqat a cikinta, riwaya wanda yake ba talmihat, riwaya ne ingantaccen riwaya. Imamul Bukhari ya rawaito ta da labarai masu ƙarfi wanda yake kowanne tun daga farko har ƙarshe an yi bayani ne daki-daki, aka tabbatar da gaskiya, sannan aka wato ruwaito muna wanga labarin yadda aka zabi shugaba bayan Umar Ibn al-Khattab. Haka muka zo muka yi bayani wanda aka zabi ƙarshe, mutane shida aka zabi. Cikin mutane shidan nan kuma an yi ƙoƙari ne aka tantance sahabbai, domin bayan manzo Allah sahabbai na da yawa, amma an tantance, aka tantance, aka zabi waɗansu shida waɗanda manzon Allah a rasuwansa ya rasu yana yarda da su. Na farko kenan. Sa'an nan na biyu, su mutane shidan nan kowane mutum guda daga cikinsu sanda manzo Allah ya ce masa anta min ahli aljanna, suna daga cikin al'asharatul mubashsharuna bil janna, al'asharatu al-mubashsharuna bil janna, mutane 10 al-mubashsharuna wanda aka musu busharan aljanna. Akwai kurakuran da wa'ansu almajirai irin mu suke yi, sai ka jana ce asharatul mubashshirina bil janna. In ka ce asharatul mubashshiruna ko mubashshirina, wannan kuskure ne. Wato kamar suke bushara. Mun gane? Shi yasa sai ka ce mubashsharuna, wanda aka musu busharan gidan aljanna. Wayannan mutane shidan wanda yake da aka zaɓe su, kowanne su an masa busharan gidan aljanna. Talhat ibn Ubaidillah, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Talhat ibn Ubaidillah, Az-Zubair ibn al-Awwam, Abdurrahman ibn Auf wa Sa'd ibn Abi Waqqas. Dukkanin su baki dai an musu busharan gidan aljanna. To amma abin da ke daura hankali shine wanda aka musu busharan gidan aljanna uku sun rasu. Tunda uku suka rasu, sauran nawa? Bakwai. To amma ya aka zabi shida, shi gudan ya aka yi da shi? To shi sa su bakwai ne. Abubakar ya rasu, Umar ya rasu, Abu Ubaidata bin Jarrah kuma ya rasu. She suka saura bakwai. Amma wurin zaba shi aka zabi shida, ba a kara gudan ciki ba na ƙarshe, Sa'id bin Zaid. Sai Umar ya ce na zaɓe ku, kunga kunga manzo Allah kan ya rasu ya yadda da ku, yana yadda da ku, zuciyar manzo Allah ba matsala da ku. Ashe akwai wannan manzo Allah ya rasu ya ba su da masaloli, munafukai kenan. Mun gane ko? Akwai wannan manzo Allah ya rasu ya bar su da masaloli. To wato wanga shugabancin kuma in kana da problem da manzon Allah ba wurin zaman ka ba ne. Sabai kuma suna la'akari da wanda manzo Allah ya yarda da su. Ba irin mu ba ne ana tafiya she ana duban suwa suka ja baya a ja hada kai da su. Kun gane ko? Akwai wasu in ana tafiya ana duban ƴan tawaye ne shi a hada kai da su ana barna. To sabon manzo Allah in kai haka ana balle ka gefe ne. Mun gane karatun. To she wurin zaɓen she aka zabi shida aka bar na bakwai. Aka tambaye Umar ya aka yi kabar Sa'id bin Zaid, ya ce dalilin da na kisa Sa'id bin Zaid ciki, Sa'id bin Zaid yana auren kanwata Fatima. Sa'id bin Zaid shi ke auren Fatima. Sunan kanwan Umar Fatima. Ita ce wanda Umar ya je buga kofan gida, ita da mijinta da suka musulunta, Umar ya shiga ya zuka masa mari. Sa'id bin Zaid kenan. Ya musulunta ma ya bar Umar. Sai aka ce ta Umar ya kabar shi? Umar ya ce surukina ne, yana auren Fatima, ni kuma yanzu ni ne shugaba, yanzu zan rasu, zan zabi shugabanni, ya bani kunya in zabi surukina in ce ya shiga ciki.
Allahu Akbar.
Ya ce ya bani kunya ƙwarai, yana auren kanwata, shan ce to zo ka shiga cikin shugabanni. Mu abin da muka yi kenan na gida ne. Sabon manzo Allah wanga lamari ya fi ƙarfin na gida ne.
Na'am.
Ya fi ƙarfin lamarin gida. Ana ajiye daidai inda yake ne. Sai ya ce Sa'id bin Zaid laisa laka haz, laisa laka nasib. Ya duba shi ya ce Sa'id zan gaya maka, baka da rabo ciki sam, kuma ni na faɗi, kuma ina baka command ne, ko na rasu kai, kamar yana gama jama'a ina baku umurni, in na rasu ma zai kwadayi ku buge shi kuyar. Shi yasa rasu shida. Su shidan nan suka tattauna, aka tattauna shida, uku suka fita. Ukun nan kuma She saura uku. Ukun nan da ya daga hannu suka ce tun da baka so yanzu mu biyun ga kai zaka zabi shugaba. Sai ya ce kai ina son ka min alkawari duk wanda na zabi ka amince. Ya ce na yi alkawari. Ya ce kai ma ka yi alkawari duk wanda na zabi ka amince. Ya ce na yi alkawari. Usman ka yadda, Ali ka yadda, suka ce Abdurrahman bin Auf mu amince. Sai ya tashi ya ce to na zabi Usman bin Affan. Yana gaba zaban Usman ibn Affan, Ali ne na biyu da ya tashi ya ce Usman ni ma na maka mubaya. Don Allah akwai irin wanga mutane ba duniya suke bi ba, tama'an duniya. Kai ka duba ma jagororin nan na suke ba su mutu ba, sai ka je kana fada kan shugabanci, kana makirci don ka samu wani shugabanci. Abubakar ya duba manzan Allah ma da ake zama kan kujerar sannan yake na Abubakar, ina Umar. To daga nan ne aka zabi Uthman ibn Affan. An ce ba khalifan da aka zabe shi cikin ruwan sanyi sosai kamar Uthman ibn Affan. Abdullahi ibn Mas'ud ya yi bayani ne, ya ce wanda muka zabe shi cikin ruwan sanyi ba a samu cece ku ce ana sai gumi ba, shine wa? Shine Uthman ibn Affan. To bayan Allah yau wani karatu za mu yi? Yau za mu yi karatu riwayan karya, labarin karya game da zaɓen Uthman ibn Affan. Labarin karya, riwaya wanda yake ya cika da karya, talfiq. In an ce talfiq, an gama karya da gaskiya. Sai sa muna karatu muka kai wurin gaskiya kun gane, in muka kai wurin karya kuma kun gane. Muna bayanin karya ne don a gane karya, amma ba muna bayanin karya ba ne zuwa takabbara Allahu akbar. Don wani limami na iya hawan mimbari yana kawo riwayoyin karya yana jika mutane, shi ka ji ana jin daɗi, wannan ana kiransu kusas. Bai gaya muku karya ne, zai faɗi magana malam maganan ya shige ku, amma karya zalla.
Wayyo Allah.
Ana kiransu kazzabun. Cikin ilmin hadisi ana kiransu alwadu'u wal wadda'un, karya da masu shirya karya. Akwai malumman hadisi kwandon karya ne.
Wayyo.
Shi yasa ina roƙonku, na gama ku da Allah ga karatu guda. Yi ƙoƙari cikin tafiya, ko ya za siffata ka da wani tabi'a, kaka yadda a siffata ka da karya. Duma in muna tafiyan ga tun daga zamanin su manzo Allah har ya zo kai na ban sabai, har tabi'ai, tabawul atba, ya zo kai salaful abrar dukkanin su baki ɗaya, ya zo kai malumman musu Bukhari, ya zo kai su Tirmizi almajiran su da sauran su da Abu Dawud da su Ibn Khuzaima da su Ibn Hibbana da sauran malumman mu da su Zainuddin al-Iraqi da Ibn Daqiq al-Eid, sa'an nan da su Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani da su Imam ad-Daraqutni da su wannan mai tadribur rawi, sahibu tadribur rawi, sahibu tadribur rawi. Ba ku san wanda ya rawaito wanga da almajiran nake gaskiya da ku nake gaskiya. Sahibu tadribur rawi Jalaluddin Suyuti da su Jalaluddin Suyuti da su Ibn Salah.
Suyuti na gaskiya.
Bayan Allah, abin da kowa ke tsoro cikin tafiyan ga shine kariya. Kaka yadda sifata ka da kariya. Sai yasa muna tafiyan ga kai ƙoƙari duk inda aka hadu, ba nan ma masallaci ba, sa'on kana kasuwa ne, cikin gidanka ne, masallaci ne, duk inda za ga mu, yi ƙoƙari ka nisanci karya. Saboda in kai karya, kai karya, za a rubuta ka cikin littafi daga wurin Allah makaryaci. A gaya da mutanen duniya wannan makaryaci ne, har a zo a kai da ka gama magana ka tashi shi ka ji don Allah ku ƙyale shi, wannan makaryaci ne. Hatta yuktaba inda Allah kadhaba, yataharra al-kadhiba, gwani cikin kariya. To Allah ya kare mu. To shi yasa muna ƙoƙari ba mu son mu kawo labarin da ya inganta kurun. Mun gama labarin da ya inganta zaɓen Uthman ibn Affan. Yau za mu yi bayanin karya, irin karyar da aka shirya game da labarin zaɓen Uthman ibn Affan. Za ku ji mamaki. Kuma da muna da wani abu nan ga mun sa ku gani irin abin da ke detect karyar nan. Muna cikin korowa da an kai karya, kaga detector ya ce nan karya ne. Kuma wannan detector nan an ɗauki tunaninmu ne aka yi wannan detector nan. Domin kai kanka ana yana koro maka magana da an kai wurin karya shi ka ji wani abu ko. Shi yasa yau na gani wanda suke gane karya. Akwai wani shi kuma shi wani shi yana nan ne ma. Shi wani ma Da muke cewa malam baka jin karya, baka gani kai kana son fira mutumin ga ko makaryaci ne, ya ce duba ni barin ga maka ko karya aka yi ni na ji daɗi. Wani wai shi ko karya aka yi shi dai ya ji daɗi kawai, shi ba ruwan shi. To Allah ya kiyaye mu da wannan. To yanzu za mu yi bayanin riwayan karya game da zaɓen Uthman ibn Affan. In na ce riwayan karya ba komi ne karya a ciki ba, an kawo gaskiya shi aka gwamasa shi da aka cakwada shi da karya. To Allah ya kare mu da makaryata, Allah ya kare mu da makaryata. Ubangiji Allah duk wanda muka tabi Allah ka yafe muna, Allah ka yafe muna, Allah ka yafe muna. To malam ja mu je.
ومن المحزن
Malam ya ce abin da ke ciki yake bukanta rai, yana da bukanta rai.
أننا نرى كتب التاريخ الحديث.
Yace muna ganin littattafai na at-tarikh al-haditha ko?
نعم.
Ko dai wurin ka haka ya ce?
تاريخ الحديثة.
Muna ganin littattafai wanda yake na labari na ga sunan dai wanda suka zo yanzu.
التي تتكلم عن حياة الصحابة.
Wanda suke magana, littafin nan tana magana game da rayuwar sahabbai.
تعرض عن رواية البخاري.
Tana cin, in an ce turid wato bi ma'ana tana karo, tana cin karo da riwayar Imam al-Bukhari. Bi ma'ana muna yana da ban mamaki zaka ga wani karyan nan da ke cin karo da maganan gaskiya wanda Imam al-Bukhari ya rawaito muna. Na'am.
وتأخذ برواية أبي مخنف المكذوبة.
Yace tana bijirewa, bayan ta bijire ma riwayar Imam al-Bukhari, ay tu'ridu an riwayat al-Bukhari, suna ajiye maganan gaskiya suna bin karya. Kaman cikin tafiyar mun ga akwai wanda shi bai yadda ji gaskiya, ga gaskiya amma bai yadda lafiya, saboda wurin karyan nan akwai wani selfish interest ta wurin. To sa gani ga ruwayar Imam al-Bukhari da ya inganta, amma mutum mai hankali in ya debi abinci ba su yake sa ba baki, shi ajiye gaskiya yana bin karya.
وهذا نصها.
She suna bin riwayan Abu Mikhnaf, riwayan Abu Mikhnaf, wannan riwayan karya ne.
أبي
Shi ma ne ya ce riwayata, she riwayata abi al-mudaf wal mudaf ilai, she ya ce riwayata, sai ce me Abi me Mikhnaf, ya ce al-makzuba, wanda yake cike da karya, an cika ta da karya.
مخنف المكذوب. وهذا نصها.
Yana cikin tarihin Imam Tabari. Malam ya ce zan gaya muku karyan ku ji. Na'am.
لما طعن عمر بن الخطاب قيل له.
Da aka soki Umar ibn Khattab, aka soke shi cikin sallah, kamar yadda aka kakkashe malumman suna sallah. An kashe Malam Jafar yana sallah, sannan Malam Muhammad Awal Albanin Zaria shi ma ya gama karatu ya yi sallah za shi gida, aka buɗe masa wuta, aka buɗe ma motarsa wuta, da shi da matarsa da yara. Kisa haka aka bisa su, ga kabarin malam, ga na matarsa, sannan yara nawa ne? Yaro ɗaya. Shi sa da shi da matarsa da yaron duk suka je lahira. Wanga wai mu ne Boko Haram. Wai mu ne Boko Haram. Ka san ba su da hankali ko? To Allah ya kare. Na'am.
قيل له.
Umar na gaya muku bai mutu ba, bai mutu gaba ɗaya ba. Yasa yana kwance ana zuwa ziyaransa, ana ma wato ana kwaɗayin, ana tunanin ganin cewa ya tashi. Sai aka ce masa yana kwance.
لو استخلفت.
Law istakhlafta Umar, me kake ganin istakhlafta? Kana nan ga ka sa khalifa tun baka mutu baka sa wani ya zama maka khalifa. Ashe yana rayan ba wani khalifa ko akwai khalifa? Ko dai yana da wani khalifa? Da manzo Allah kira yana da wani khalifa, Abubakar yana da wani khalifa, amma suna da khalifofi. Kun sama na khalifofi? Kaga sun lura tafiya tafiya a zabi guda a ce gashi nan in ba wani shine kawai matsala ne. Ku duba duk rigingumin duniya ga duka shi ke kawo shi.
نعم.
Shekaran jiya Saudiya ba shekaru rigiman ba, shekaru rigima bayan manzon Allah da aka ƙyale sunnan manzon Allah wani abu daban, haka aka ta kashewa, ana zaɓen mai shin da an zaɓe shi wanda ba su yadda ba kashe shi suke yi. Shi kuma wanda ya ga alama yana kin kujeran shi, shi ma shi kashe shi. Shi yasa ku ga yadda su manzon Allah suka yi abin. Manzon Allah dubai yadda manzon Allah ya bi, in zai bar Madina shi ya ce Abubakar zan yi tafiya, kai ne khalifa, a je a komo. Wata ranan kuma zai sake tafiya sai ya ce Uthman kai ne khalifa.
نعم.
Wata ranan shi ya ce Ali, wata ranan shi ya ce Usama bin Zaid, wata rana shi ce Zaid bin Haritha. Har sahabbai duka suka ce kai, wallahi manzon Allah, har ma wani na iya cewa ni ya fi so na da kowa.
الله
Shi sahabbai hankalinsu ya kwanta da Annabi Muhammad. Dan Allah, uslubin manzon Allah da namu wanne yafi ƙarfi?
Sallallahu
Manzon Allah.
manzo Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Haka Abubakar, duma ranar da za je yaƙin Mu'ta, ka ji fa wannan manzon Allah ya zabi shugaba. Domin kowane tafiya za tafi, in an ce wani ne shugaba, yana sai matsayin manzo Allah kenan. Wato manzo Allah bai samun tafiya kenan, ya kamata a samu madadi ko madadin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi sa bayan Allah kan haka da za a je yaƙin Mu'ta da aka je farko aka dawo, za a sake tafiya, za a sake dawo komawa wannan yaƙin nan. Shi manzo Allah ya zabi Usama bin Zaid. Usama bin Zaid, he was only 18 years. Ko da aka zabi Usama bin Zaid nan, ku ji wanda aka sa su baya. Usama bin Zaid ne shugaba, su Umar da manya-manyan sahabbai duka suna bayan shi.
Allahu akbar.
Manzo Allah yayi haka ne ya gyara zuciyan waɗanda suke bayan shi, domin in kana tafiya in ba kana la'akari ba, shi ka bata zuciyan waɗansu. Haka kuma bayan Allah, haka Abubakar ya tafiya, shi ma yana iya wata rana ya ce Umar, wata rana ya ce Ali, wata rana ya ce Khalid bin Walid, wata rana ya ce Abdullahi bin Amr bin As, wata rana ya ce Amr bin As. Haka ake ana sassakewa, she kowa na gani ni ma cikin tafiyan ni ma wani ne. Shi yasa da Umar dai rasu suka ce Umar yanzu zabi muna khalifa. She ce me?
قال من أستخلف؟
She ce musu man astakhlif, ku gwada mini wa zan sanya shi zama khalifa ina mutuwa.
لو كان أبو عبيدة بن الجراح حيا استخلفته.
Ya ce da Abu Ubaida na raye, yanzu da kuka ce in zabi khalifa, wallahi da Abu Ubaida na raye da na zabe shi, amma ba shi na ya rasu. To
فإن سألني ربي قلت
ya ce in na zabi Abu Ubaida ta bin Jarrah, na je kiyama, yanzu in na mutu na je kiyama, Allah ya tambaye ni me yasa ka zabi Abu Ubaida, sai na ce
سمعت نبيك يقول إنه أمين هذه الأمة.
Allah na ji ba annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalilin da yasa na zaɓe shi, na ji manzonka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, na makaranta mai wurin,
Sallallahu alaihi wasallam.
سمعت نبيك يقول
na ji manzonka yana fada yana cewa
إنه أمين هذه الأمة.
shine aminin wanga al'umma. To wannan manzo Allah ya ce Abu Ubaidata aminu hazihi al'umma, don manzo Allah ya ce sa'ab'athu ma'akum amina hadhihi al'umma. Da wai suka zo manzo Allah suka ce ba mu mutumin kirki mai amana ya karantar da mu musulunci, sa'an nan wani abu ya gudana kuma ya hukunci tsakanin mu. Manzo Allah ya ce zan ba ku mai amana kuwa. Umar ya ce ban taba neman shugabanci ba kamar wannan rana. Ana wannan da manzo Allah ya ce zan aiki mai amana. Don Allah yanzu da za a ce masallacin ga za mu fidda mai amana, akwai wanda ba zai daga kai ba. To da ce masallacin ga za mu fidda makaryaci, ka zo ana haka. To shi yasa wurin wannan sai Umar na ta daga kai, kowa sahabbai ana ta daga kai, kowa na Allah Allah. Manzo Allah ya ce ga mai amana al'umma na. Manzo Allah ya ce aina Abu Ubaida, na Abu Ubaida. Shai miki manzo Allah ya ce Abu Ubaida ta aminu hazihi al'umma.
Allahu akbar.
Ya ce Abu Ubaida mai amana wanga al'umma kenan. An Umar ya ce wallahi da yana raye, tunda manzo Allah ya nuna shi ya ce Abu Ubaida aminu hazihi al'umma, zan mutunga na ɗauki al'umman sa hannunsa amana. Amma ya rasu bashi. Sannan wa?
ولو كان سالم مولى أبي حذيفة حيا استخلفته.
Ya ce wallahi da Salim kuma na nan, Salim shi ma yana nan, da na sanya Salim ya zama khalifa.
فإن سألني ربي قلت
Ya ce in Ubangiji na ya tambaye ni, Salim ya aka yi da zaka mutu ka sa Salim ya zama khalifa? Sai in ce ma Allah,
سمعت نبيك يقول
na ji ba annabinka da muke duniya yana fada ya ce
إن سالما شديد الحب لله.
manzo Allah ya taba nuna Salim ya ce kun ga Salim? Sabai suka ce eh. Ya ce yana daga cikin masu tsananin son Allah. Eh.
Allahu akbar.
Manzo Allah ya ce kaga Salim shadidul hubb, soyayyen shi da Allah extraordinary. Sai ce inda yana nan to da shi ma na sanya shi khalifa, domin na ji karara manzo Allah ya yi masa shaidan soyayyen Allah. Na'am.
فقال له رجل.
She wani bawan Allah na kusa da shi. Ina son don Allah ba ku yi ƙoƙari kaka bar wani abu ya skipin ka kunji. In ka gaji kai kwana ba komai. Amma
Sise.
da ana magana ana kai wani wuri shi ka baka da interest ko. Yi ƙoƙari, ku yi ƙoƙari mu tafi. Ina son mu doki karatu cikin magana Umar ga. Nan ga kuke, daga nan kuke gane sahabban. To me ya ce?
أدلك عليه.
She wani na kusa da shi. She ya ce ta Umar, tun da ka ce ba Abu Ubaida sannan ba Salim, bari nuna maka wanda zaka zabi. Wanga mutumi in na nuna maka shi magana ya kare, kai kanka hankalinka ya kwanta da shi. She Umar ya ce wa?
عبد الله بن عمر.
Sai Umar ya ce wa? She ya ce danka Abdullahi Ibn Umar. Zabi danka Abdullahi Ibn Umar, zaɓe shi. Kai kana da daka ma Abdullahi Ibn Umar, zaka rasu kai ne khalifa, sannan gashi nan sahabin manzo Allah, ga karatu ga kaza, kuma danka zaɓe shi, magana ya kare. Kun san ƴan kusa kusa na aka suke tunawa ko?
Ina.
To she ku ji maganar Umar.
فقال.
She Umar ya ce,
قاتلك الله.
ya ce kai Allah ya tsine maka.
Wayyo Allah.
والله ما أردت.
Ya ce wallahi kaga kai Allah ya tsine maka. Me yasa tsinuwa ya zo? An ce mai ya zabi Abdullahi bin Umar, dan da ya haifi sahabin manzo Allah, wanda manzo Allah ya ce madalla Abdullahi bin Umar kai mutumin kirki ne, amma wallahi da kana sallan dare da ka wuce wurin kirkin ka nan kayi gaba. Yace tun daga wannan ranan ba abin da ya hana ni kuma sallan dare tun daga wannan ranan.
Allahu Akbar.
Abdullahi bin Umar, bayan Allah, Abdullahi bin Umar yana daga cikin abadila. In ana bayanin waɗanda Abdullahi guda huɗu wanda ilimin hadisi ya kai ƙarshe gare su, Abdullahi bin Umar na ciki. Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Amr bin As, Abdullahi bin Umar da Abdullahi ibn Abbas. Wannan ana kiransu abadila. Yana da matsayinsa na musamman wurin manzon Allah, kuma alaran ne. An yaki Uhud da shi, an yi Ahzab da shi, ba inda manzon Allah ya taka Abdullahi bin Umar bai taka ba, amma illan duka ne Umar ya haife shi, kuma Umar ne shugaba. She ya ce ma wanda ya ce zabi Abdullahi bin Umar, ya ce Allah ya tsine maka. Amma mu nan ya muke? Me muke? Kana gyare-gyare ma ne yanda za a yi in baka ɗanka ya zama khalifa.
Sai.
Akwai wanda suka yi hakan. Wani na fama ya za ya tura ɗan shi. Kaga Abdullahi Umar ba shi ya buɗe baki ya ce yana son ɗan shi ya zama khalifa ba. Cikin wanda suke kusa da shi ya ba wani ya ba da shawara. Ka san wani ya baka shawara daban, ba da shawara da shi wani abu daban ne. Ya ce zabi Abdullahi bin Umar, ya ce Allah ya tsine maka, qatalaka Allah, ai la'natullahi alayka.
Ina.
To ka ji abin da ya kara mai ko me ya kara mai?
والله ما أردت الله بهذا.
Ya ce na ransa da Allah, kaga wanga zabin ga ba zabin Allah ba ne, ba kai don Allah ba ne, kai ne kurun don wani son zuciya. Ni khalifa zan mutu, yaro na kuma ya zama khalifa. Ya zai haka nan, ya zai haka nan.
Allahu Akbar.
Ga Uthman, ga Ali, ga Uthman, ga Ali, ga Abdullahi ibn Talha ibn Ubaidillah, ga Zubair ibn Awwam, ga Abdurrahman ibn Auf, ga Sa'd ibn Abi Waqqas. To kamar ma yana gaya mai ne ba manzo Allah da dai rasu akwai Ali ko ba Ali? Akwai Ali.
Akwai shi.
Da manzo Allah zai rasu akwai Sa'd ibn Abi Waqqas ko ba shi?
Ina nan.
Wayan ga duka suna da dangantaka da manzon Allah. Akwai Abbas ko ba Abbas? Amma manzo Allah bai yi alaman ya gaya da mutane su shugabanni ba. Tun da manzo Allah bai yi son zuciya ba, bai yi son kanshi ba, mu ma ba za mu yi son kai ba. Ma'anar magana duka kenan. Shi ce qatalaka Allah, Allah ya tsine maka, ma aratta Allah, baka ba wanga abin ba an yi don Allah ba ne, wanga ba batun Allah kake yi ba, ka yi ne kurun don ka gani Umar ni shugaba, kana son ka bani wani shawara in ce kai wanga mutumin kirki ne ko? To Allah ya sauke. Wallahi sabai wasu mutane daban ne. Akwai wani malamin da ya yi abiyat ya ce kun ga sahabai halitta ne na musamman da Allah ya yi su ba don komi ba, don su saya bayan manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jamuje.
ويحك كيف أستخلف رجلا عجز عن طلاق امرأته.
She kuma manna mai ya ce ya ma zan zabi, in ma zan zabi wo, ya zan zabi wanda batun sakin mata ma ya kasa yadda zai yi, batun saki ya zo ya kasa, Don Umar ya taba cewa ya sake matansa, suka samu matsala wurin. Shi ce batun saki ma ya kasa zama namiji ya sake mace. Ya zan zabi ga mutum? To amma ga ba problem, da Allah problem ne wannan problem ne. To amma sabon manzo Allah sun wuce inda muke tunani. Sai kuma ya ce masa me?
لا أرب لنا في أموركم.
La araba, la araba ai la hajata lana fi. Yace barin gaya maka kai da kake cewa in sa dana, ni da yaro na duka ba mu da bukatan wanga abin. La araba bi ma'ana la hajata lana fi, ba mu buƙata. Na'am.
ما حمدتها فأرغب فيها لأحد من أهل بيتي.
Yace ni ba wai na ji daɗin abin ba ne ko kuma na yaba abin ba, balantana har kuma in zabi wani cikin gidana in ce na ji daɗin abu dan gidana da zo. Wanga ba wani daɗi ciki. Eh, khalifanci wani daɗi ke ciki? Ba wani daɗi ciki. Wahala ne, ana kwana baka kwana, ana ci kai baka ci. Kun ji labarin Umar ko lokacin da ake jin yunwa?
نعم.
Ya hau kan mimbari, cikinsa ya motsa ya ƙurr ƙurr, ya ce ki ƙurr ka ki ƙurr ba ki ci abinci. Domin shi ƙurr nan yunwa ke kawo shi, ba iska ba ne, wani motsi ne na yunwa cikin ciki. An taba kawo abinci cikin Madina, shi wanda ya jagoranci abincin ya zo, wanda suke da kiran sallah cikin fonin sunan ko ka kashe mu, wanda ya jagoranci abincin ya shigo cikin Madina, shugaban Sheikh Umar ya ce masa kai jirani da kai za mu ci abinci. Shi ce tautau halifa na ji. Shi kenan aka raba, aka raba duka ya kare duka. Sheikh Umar ya kai shi gida, da kai wasu gida shi aka fito da wani busasshen mai. Kun taɓa ganin busasshen mai? Wato ya kai ƙarshe kenan. Sannan da wani biredi kuma za a soma cikin mai. Don Allah wa za ba shi mai da biredi ya ci nan? Da Umar ya fito da shi ya ce mu ci. Shi ya ce a'a. Ya ce Umar da ka ban ni farko ma na ci wurin mutane da ya fi. Sai ya ce ni da kai ba mu koshi ba za mu ji daɗi ba, shi talakawa duka sun ji daɗi.
Allahu Akbar.
Kaga dalilin neman shugabanci yanzu ana neman a tattara na mu duka a ci. Shi yasa inda irin na zamanin su Umar ne kowa bai nema.
Fas.
To she ce ni ban da wani buƙata. Na'am. Ko wani ma daga cikin gidana in kwadaitar masa da wanga lamarin ban so, ba mu so.
إن كان خيرا فقد أصبنا منه.
Ya ce bari in gaya maka, shugabancin an alkhairi ne to gidanmu mun samu rabonmu. Ya manan shi? In alkhairi ne gidanmu mun samu rabonmu, bi ma'ana ni tun da ni na yi na kawo alkhairin wani gidanmu ya isa. Amma me?
وإن كان شرا فشر عنا آل عمر.
Ya ce wa in kana sharra fa sharrun anna, ai bi ma'ana fa sharrun yab'udu anna. Ka gane abin da damirin kenan. Ya ce in alkhairi ne mun samu namu tun da ni na samu shugabancin, ai na kawo alkhairi gidanmu kenan. In kuma sharri ne, mutuwa nan ga sharrin ya tafi, ya kuma zan kuma nemi kon kawo. Na'am.
بحسب آل عمر أن يحاسب منهم رجل واحد.
Ya ce gidan Umar ya ishe su, mutum guda ya ishe su a masa hisabin khalifanci gobe kiyama. Gidanmu musu Umar, ka san in an je kiyama kowane shugaba ya yi lissafi gaban Allah ko? An mai hisabi gaban Allah ko? Ya ce to ni ban son a samu mutane biyu cikin gidanmu, ni kare na isa.
Allahu Akbar.
Ali Umar mutum guda a masa hisabi gaban Allah ya isa. Amma za mu je gaban Allah a jera ni da ni da ɗana da jika da wane ne, a gama min a yi ma yaro na, a gama yaro na, oh, ya yawa. Ai hisabi gaban Allah kan shi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa cikin mu an masa tambaya. In dai ka shiga gaban wani me shi na karkashinka, na ran sai da Allah shi ai bayani.
Allahu Akbar.
Shi yasa kaga warrajulu ra'in wa huwa mas'ulun. Namiji duka wanda yayi aure, kiyama shi an sai da kai an maka tambayan tun daga matanka har yara. Eh. Sai Umar ke cewa ni ina son ma in za yi hisabi shugabancin ya kasance cikin Ali Umar, Umar kurin za masa. Amma a gama da ni a yi ma Abdallah, a gama da Abdallah a yi ma wani, ya muna girma ƙwarai. Wato suna tsoron sayuwansu gaban Allah gobe kiyama. Don kun ga shugabancin ga, wallahi duk wanda ke shugabanci Na duban jama'a, wanda ya jin yunwa ko ya rashin lafiya, gobe kiyama sha Allah ya tambaye ka.
Allahu Akbar.
Musamman ma wanda suka ce mu a kawo muna. Allah ya bayyana su cikin Qur'ani. Mu a ba mu. Yanzu ba ga MP MP guda biyu ba.
Na'am.
Shi guda na kai, guda kuma shi ma yana nema. Yanzu aka cikin daren gaba su kwana suna kiyamun laili, amma ba na sallah ba, na kamfe, a ba mu, a ba mu, a ba mu. Kuma Allah ya yi bayanin su. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ard wal jibala fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Suka ji tsoro. Wa amala al-insan. Mun ba sama da kasa duwatsu, suka ji tsoro, suka ce ba su iyawa. Mutum ya ce a bani. Insha Allah ce innahu kana zaluman jahula. Azzalimi, babban jahili. Da ka gabe da komi in ya hau ka ga abin da yake tarawa. Ni abin ma ban so, amma kuma kana yaki kai.
Wayyo.
Shi yasa Allah ya kare mu. Wallahi kun ga MP MP sun nan, ba MP da zai wuce gaban Allah ba mai tambaya ba.
Sam.
Baka isa ba. Ba kuma mutanen kuma shi da ko mutane Asawase ko mutane wani Ayawaso ko wani mutane wani Tamale Central da za su tare kawai. A ranan ma in kana kiran su yan campaign su zo, sun ce kai nafsi nafsi da kake ci ni da kai ne. Gidajen ka 10 nan ni ko single room ka bani ciki.
Wayyo Allah. Allahu Akbar.
Kai kana mai mutum kamfe, kana cikin single room, ya gina manya-manyan gidaje, kai da kake kamfen nan ya kasa ya baka ma guda ka kwanta ciki. Don Allah akwai gaskiya?
Sam.
Ko ka zo wurin shi ma hayawa za ka yi. Ina gaskiya na? To shi ya ce hisabin gidan Ali Umar sun amince da Umar kawai, rajulun wa'idun ko?
Na'am.
Wa yus'alu an amri ummati Muhammadin. Za a tambaye wani daga al'amarin al'umman Muhammadu. Mu gidanmu mutum guda ya ishe mu, ba mu son biyu. Na'am.
أما لقد جاهدت نفسي وحرمت أهلي.
Ya ce na yi yaki da kaina kuma na haramta ma dangina. Ni na yi yaki da kaina in yi daidai, kuma dangina na haramta musu. Shi yasa ya gaya ma Abdullahi bin Umar, ya ce Abdullahi bin Umar, zan mutu, laisa laka nasib, shugabancin gaba ka da nasib. Sa'id bin Zaid, kai ma baka da kujera ciki. Shi yasa da zai rasu, mutane biyu da suka cancanci cikin danginsa su zama khalifai, shan da ya ce musu in na mutu ba ku ciki.
Allahu Akbar.
Ya ta gaya musu, ya ta gaya musu. Shi yasa mun gani labarin na ce muku akwai na gaskiya, akwai na karya. Mun fara gani, kun fara jin karyan, karyan ya fara bullowa. Na'am.
وإن نجوت كفافا لا وزر ولا أجر.
Najautu, in na kai kiyama, najautu, in na kuɓuta, sai ya ce me?
كفافا.
Kafafa. In kaga an ce kafafa, kamar mutum na cewa laitani akhruju kafafa. In Balarabe ya ce laitani akhruju kafafa, bi ma'ana lali wala alayya. Kamar misali, ina roko da in je kiyama cikin wanga lamari in samu kaina ma kafafa. Ma'anan kafafan nan, in ban samu lada ma ba, kan kuma samu laifi. Wanga lamarin ina son ma da in kuɓuta kafafa, shine ba a zarge na, in ma ba a bani lada ba ko ba zarge ni ba. Akwai wanda ke aiki ba a yabon shi, ba yabo kuma ba zarge. Shi ce da in kai gaban Allah man samu wanga ya ishe ni. Shi ya tafsirin kafafa, shi ce me?
وانظر.
La wizra.
لولا وزر ولا أجر.
Ba laifi wala ajr, ba lada. Shi ce me?
إني لسعيد.
Wallahi da wannan ma ya ishe ni. In je gaban Allah ba a bani laifi ba kuma ba a bani lada ba, wannan ma ya mini. Na'am.
وانظر.
Yace duba ka gani mana.
فإن استخلفت فقد استخلف من هو خير مني.
Yace fa in istakhlaftu faqad istakhlafa. In na yi zabi, na zabi wani bayana ko?
نعم.
Faqad istakhlafa man huwa khairun minni. In ma yanzu na zabi wani cikin ku, wanda ya fi ni ya zabi wani, shine Abubakar. Shi sannan ma ba laifi ba ne. Na'am.
وإن أترك فقد ترك من هو خير مني.
In kuma ban zabi shugaba ba, akwai wanda ya fi ni alkhairi, shi ma bai zabi shugaba ba.
يعني رسول الله.
Shine manzon Allah. Wato in na yi wannan na yi daidai, in na yi wancan ma na yi daidai. Domin mutanen da suka fi ni ma wani yayi wanga, wani kuma yayi wancan. Na'am.
ولن يضيع الله دينه.
Annabi walan yudayyi Allahu dina, Ubangiji Allah ba zai tozartar da addininsa ba. Ko da mu ba mu yi daidai ba, shi Allah ya gyara bin. Na'am.
فخرجوا ثم راحوا.
Fa kharaju, she suka fita, sun mara'u, suka sake dawowa, bi mana kamar da yamma kenan.
فقالوا: يا أمير المؤمنين، لو عهدت عهدا.
She suka ce, wato da yawan ga maganan, she suka je suka kuma dawo, suka ce ya amiral mu'minin, ya kai shugaban mu'minai, law ahidta ahada, da kai wani alkawari ka ajiye, ka kulle wani abu ka ajiye.
فقال:
She ya ce,
قد كنت أجمعت بعد مقالتي لكم.
ya ce kad kuntu ajma'atu. In ka ga balarabe ya ce maka ajma'atu, ai bi ma'ana azamtu. Ajma'al qawm bi ma'ana ittafaqu ala amr. Larabcin kenan, ajma'al qawm. An ce wannan mutane ajma'al qawm sun dace kan wani lamari, wannan mutane sun ijtima'i kan abu, bi ma'ana an dace kan lamarin. Shi ya ce ajma'atu bi ma'ana na dace kan da kuka tafin nan, na yanke shawara ga abin da zan yi.
بعد مقالتي لكم.
Bayan da na muku maganan nan, amma duk da shi na yanke shawara.
أن أنظر فأولي رجلا أمركم وهو أحرام.
Sai na ce ma kaina ba, na yi magana, na ɗauke shawara, na yi tunani, zan zabi musu mutum wanda zai tafi da musu da lamari baki ɗaya. Huwa
هو أحراكم أن يحملكم على الحق.
ahra bi ma'ana ajdar wa aula wa ahaq.
Na'am.
In ba larabe ce ahra, ajdar wa aula wa ahaq, wanda da zan zabi muku wanda ya fi cancanta, ku da kanku kuka gan shi kun san wannan ya fi ku, shi zan zabi muku. Wane ne?
وأشار إلى علي.
Ali na sai ya ce wanga kenan ya fi ku duka. Kaga na ce muku ruwayan ga akwai karya ciki ko? Don bayan Allah ai ga su Usman, ga su Abdurrahman bin Auf, ga su waye, kowa na nan, kowa na da matsayinsa, kowa ya matsayinsa. To sai ya wai she ya ce kama da na yi shawara in zabi Ali, amma ga abin da ya hana ni. Wa rahaqat wa
ورهقتني غشية.
ya ce ghashiyatu bi ma'ana al-ghaibuba. Ina nan da na bar ku na doki shawaran malam, she na wani suma ko na shiga cikin wani hali ban sa abin da nake ciki ba.
فرأيت رجلا دخل جنة قد
Wato nan mafarki kenan Ustaz.
نعم.
Eh, she ya ce she ne mafarki, da ne mafarkin na fara'aitu rajulan, she na ga wani namiji dakhala aljannata, ya shiga cikin aljanna har ya tabbatar da wani abu cikin gidan aljanna.
قد غرسها.
Eh na'am.
فجعل يقطف كل غطة.
Yaqtifu, yaqta'u, yaqta'u, yana ya shiga aljanna yana kakalle ƴaƴan gidan aljanna. She ya ce me?
ويانعة فيدمها.
Kulla gadda, gadda shine nunannen wato abinci wanda yake kamar mango da wane ne, zaka gansu ya nan nuna haka, gadda kenan.
كل قلب.
Sannan me?
ويانعة.
Ya ni'a, wanda ya nuna ya kai matuka wurin nuna. Eh?
فيدمه.
Ya nuna ya kai matuka wurin nuna. Kun san akwai wani yana iya wani nunan ka ce wanga ne zuwa gobe ko? Ya nuna amma wannan baya ci yaushe zuwa gobe. Amma ya ni'a yayi ja, ishtadda harro, ko kuma kalansa yayi ja sosai. Zaka iya kaga wani bodiye, wani green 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 green, sannan yellow yellow. Akwai wani kuma yayi yellow sosai. Yace yana kalle wannan, ya kalle wannan, yana hahadawa, yana tara su. Fa'alimtu.
فيدمه إليه.
Eh, fa yadummuhu ilayhi, yana tara su, yana kawo su zuwa gare shi.
فعلمت أن الله غالب أمره.
Yace wurin na san annallaha, lalle Allah galibu amri, shike da rinjayi kan lamarinsa.
ومتوف أمراء.
Kuma ya kashe Umar. Yace wanga mafarkin na tabbatar na mutu. To yanzu wa da wani yake ko da kanshi yake? Wato kun san ma'anar maganan ga? Ma'anar maganan ga Umar da kanshi yake. Kamar na yi mafarki na ga kaina cikin gidan aljanna, har ma na je ina kalle kalle ina morewa. To in dai kana cikin gidan aljanna kai me kenan? Ai me kenan? A'a, ka mutu kenan. Ka mutu kenan. Yace wurin na san na mutu. Wurin na san na mutu. Yanzu misali bayan na zan tambaye ku. Annabi Muhammad ya gaya mana ya ce duk wanda ya karanta ayatul kursiyu bayan kowane sallah, abin da ke tsakanin shiga gidan aljanna shine me? Shi yasa amma baka shiga shi kai ne. Kai ka mutu. Shi yasa da in kana so shawara nake bayarwa, ni dai ba zan yi haka nan ba. Da ka karanta ne mutuwa. Muna roƙon Allah, Allah sa mu jima mu yi ibada, mu Bautata ma Allah. Akwai wanda suke son mutuwa, ku kunyan ku ce mu da muna zuwa insha Allah. Na'am. Amma wallahi in ya kai karya ne. In ya kai ba magana. Kalla iza balagati taraki, Allah kiyaye. Allah kuma yasa in da mu je mu je a sa'a.
Amin.
Iyaye mu Hausa suka yi gaskiya, suka ce Allah ya ji kan mu duka.
Amin.
Eh. An ce wani to me kenan? Ai ka mutu. Sai sa ana maka addu'an jin kai gabanin ka mutu. In ka mutu ba addu'an da kake so ya kai jin kai. Yanzu wanda suke tafin nan, in muka ce Allah ya jin kansu, wallahi kamar mun ba su duniya da abin da ke cikin duniya ne.
Allahu Akbar.
Wa zai kai kuɗi su karɓi? Wa zai kai da safiya kai? Kun taɓa ganin an doki koko an bi da shi wurin?
Sam.
Ko da rana an azaban ku an bi da shi wurin? Addu'a ake kai musu. Allahumma ighfir li jami'i mautal muslimin alladhina shahidu laka bil wahdaniyya. Allahumma ighfir li abi, Allahumma ighfir li ummi, Allahumma ighfir li walidayya. Haka ake so. Manzo Allah ya ce idza mata Ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin, ƙarshe ce aw waladun salih yad'u lahu. To sai ya ce daga nan Umar ya gane ya mutu. Sai ya ce wa anna Allah ghalibu amrihi wa mutawaffi ko wa mutawaffin Umara, ya kashe kuma Umar, ya kashe Umar. Na'am.
فما أريد أن أتحملها حيا وميتا.
Fama uridu an atahammala.
أتحملها.
Ata sake karanta shi.
أن أتحملها حيا وميتا.
To yanzu kai daidai kenan.
نعم.
Alan da sibo yana nan shi ai rigima masallacin ka. Fama uridu an atahammalaha hayyan, sai ce me? Wa mayitan.
وميتا.
Sai ce ni kuma ba zan so wanga nauyin da aka dora min ban dora ma wani.
نعم.
Eh, kar haka shi Umar yake.
عليكم هؤلاء الرهط الذين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
Yace na zabi muku mutane shida. Mutane shidan kuma dalilin zaɓen su manzo Allah ga abin da faɗi kansu.
إنهم من أهل الجنة.
Innahum min ahli aljanna, dukkan su yan gidan aljanna ne. Zan tambaye ku wani abu, wanga cikin riwayan kariya ga gaskiya ko kariya? Gaskiya. Shi yasa aka nike gaya muku labarin ga talfiq ne. In an ce talfiq, maganar da aka gwamutsa shi da kariya da gaskiya. Shi yasa da ya ce manzo Allah ya ce innahum min ahli aljanna, gaskiya ne wannan, ba kariya ba ne. Na'am.
سعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل.
Sa'id ibn Zaid ibn Amr ibn Nufail minhum. Yace mutanen da na zabi muku wannan manzo Allah ya mutu ya yarda da su. Daga cikin su Sa'id ibn Zaid yana cikin su, amma me?
ولست مدخله.
Walastu mudkhilahu, amma ni na fite shi ciki. Umar cikin me? Yace na fite su cikin wanda zan bari a zaɓe su jagoranci. Lafiya shi ya ce dalili don yana da dangantaka da ni, ban son wurin zaɓen na a samu conflict of interest, ko ban so a samu favoritism. Domin in Sa'idi na an ta cewa ah, surukin Umar, a zabi surukin Umar, a zabi surukin Umar, ya ce na fidda shi ba shi ciki. Shi yasa su bakwai ne, na fidda guda, sauran shida. Shi suka ce su waye shidan?
ولكن الستة.
Walakin amma na zabi muku shida.
علي وعثمان ابن عبد مناف
Da Ali da Uthman. Ali da Uthman dukkan su ɗan gidan Abdul Manaf ne. Na'am.
وعبد الرحمن وسعد خال رسول الله
Abdurrahman bin Auf da Sa'ad, dukkanin su baki dai rafanan manzo Allah ne.
والزبير بن العوام حواري رسول الله
Zubair bin Awwam shine wanda farko ya fito, mutumin da ya fito ya yi ma manzo Allah kariya farko shine Zubair bin Awwam, shine farko.
وابن عمته
Sa'annan kuma Ibnu ammatihi, ɗan uwar ƴar uwar haifin manzo Allah ne, bi ma'ana da uwarsa, mun gane, da uwar abin nan Zubair bin Awwam da mahaifin manzo Allah uwarsu guda. Shi yasa na zabi muku shi, shi ma yana ciki.
وطلحة الخير
Talha kuma manzo Allah ya ce mata Talhatul khair, Talha mai yawan alkhairi ko Talha mai cike da alkhairi, shi yasa shi ma yana ciki.
ابن عبيد الله.
Yace dan Ubaidillah.
فليختاروا منهم رجلا.
Cikin su shidan ga ku zabi mutum guda.
فإذا ولوا واليا
In fa'iza wallau waliya, in kuka zaɓe su suka zabi wani wali, in an ce governor kenan, in kuka zaɓe su, shi su kuma suka zabi ku governor, governor Iraq, governor Makka da governor ya sunan shi abin nan Basra da Yaman, me za yi?
فأحسنوا مؤازرته وأعينوه.
Ku taimaka musu, ku kyautata wurin ƙarfafa su. Na'am, wa a'inuhu, sannan ku taimaka mai. Na'am.
وإن ائتمن أحدا منكم
In suka ba ɗayan ku amana,
فليؤدي إليه أمانته.
kuma yadda amanan nan yadda aka ba ku.
فخرجوا.
She suka fita.
فقال العباس لعلي.
Da suka fito, Sheikh Abbas ya ce ma Ali.
لا تدخل معهم.
Ya ce mutanen da aka zabi za a je a yi shawarar ga kaka shiga cikinsu.
قال.
She Ali ya ce.
أكره الخلافة.
Ya ce yanzu za a tafi, mutane da aka zabi za a ja yabu. Abbas kuma kanin baban Ali ne. She ce ma Ali kaka shiga, da sun ga kaka bi su. She Ali ya ce akrahu li khilaf, ni ina tsoron saɓani, mu shida za mu bi she ni karen baude ban su haka. Tunda na mu duka ne, lamari ne na shawara da ya kama za a je a yi, ya za ka ce baude? She ce to barin ga maka wani.
قال.
She ya ce masa.
إذا ترى ما تكره.
Ya ce kaga abin da baka so to. Kaga wanga kariya ne, wan ba wani magana ne ya faru haka. Wanga kariya ne. Wato da su je su zauna nan su yi shawarar nan, shi Abbas ya ce ma Ali kaka je wo, kaman kaka je nan yana gaya mai ne ba baka ko ka shiga ciki. Shi ya ce a'a, ya za a je a zauna mu duka za mu yi mitin ka ce in ji jiki. Shi ya ce to in ka shiga ka gani abin da zai bata maka da shi za ka gani. Allah kaga wannan kariya ne. Shi yasa muna bayanin karyan nan wangana ciki. Ja mu je.
فلما أصبح عمر دعا عليا.
Da gare waye Sheikh Umar ya kira wa Ali. Da Uthman.
وعثمان.
Da Sa'ad.
وسعد. وعبد الرحمن بن عوف.
Da Abdurrahman bin Auf.
والزبير بن العوام.
Da Zubair bin Awam.
فقال.
She ya ce musu ku zo ku zauna. Da suka zo she ya ce ku zauna. Ya kira su kade su shida. She ya ce ku zo ku zauna. Lokacin yana zaune bai mutu ba tukunna. Me ya ce musu Ustaz?
فقال.
She ya ce musu.
إني نظرت فوجدتكم رؤساء الناس وقادتهم.
Na duba na yi nazari cikin al'umman manzo Allah fa wajadtukum, she na samu ku shidan ga qadatal ko
رؤساء الناس وقادتهم.
ru'asa annasi, ku ne shugabanni da jagorori na mutane. Yace yanzu duniya ba wanda ya isa ya shiga gaba she ku shidan ga. Na'am.
ولا يكون هذا الأمر إلا فيكم.
Ba wanga lamari bai yiwa a ba wani sheku shidan ga, ko bai yiwa a ba ku shida duka she cikin ku guda.
وقد قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم هو عنكم راض.
Da manzo Allah zai mutu ya yarda da ku duka, ni ma na yarda da ku.
إني لا أخاف الناس عليكم إن استقمتم.
Wallahi in ku kuka daidaita, ko da mutane miliyon ne sun fita kan gaskiya ban tsoro. Ya ce kun ga in kuka saya kuka miƙe mutane duka su bata, ni ba bai bani tsoro, domin ku ba wanda zai fidda ku kan gaskiya. Amma abin da nake tsoro ne.
ولكني أخاف عليكم اختلافكم فيما بينكم فيختلف الناس.
Ko da al'umman manzon Allah kansu hade, ba gaddama tsakaninku, ba gaddama tsakaninsu. In ku kuka saba kowa ya hallaka. Domin kowanne yanku da wanda ke son shi. Ai akwai wanda suke son Usman, akwai wanda kuma suke son Ali, Abdurrahman bin Auf, Sa'ad. Yace shi sa in kuka saba bala'i zan muku nasiha. In kuka hada kai an yi zaman lafiya. In kuka saba bala'i ne. Wanga magana mai daɗi ne, ba mu yi mu ce ma kariya ne. Mun gane karatu? Na'am, ja mu je.
فانهدوا إلى حجرة عائشة بإذن منها.
Shi ce to ku tashi yanzu ina son ku duka ku je ila hujrati Aisha.
بإذن منها. عائشة بإذن منها.
Ku je, in an ce hujra shine wato wani yanki daki ne ciki in an gina gida. Mun gane, in an gina gida aka fidda daki, to daki na ana ce mai hujra, kamar flat kuma a fidda wani apartment. Shi ce ku je apartment na Aisha ku shiga amma da izininta.
فتشاوروا واختاروا رجلا منكم.
Ku yi shawara ku zabi cikin ku guda.
ثم قال.
She ya ce musu.
لا تدخلوا حجرة عائشة.
A ku saya ma ka ku shiga dakinta, ka ku shiga dakinta. Amma ku da kun kai kusa da gidan, kun kai dab da dakinta, ku saya kusa da ɗakin. Wa kunu qaribina ko?
ولكن كونوا قريبا.
Ka ku shiga ma ku kusa, ku bar ta san kaman ga kuna, amma ga kunan kuna kusa, ka ku shiga dakinta.
ووضع رأسه وقد نزفه الدم.
Da Umar ya faɗi haka, malam she ya aje kansa kuma. Maluma suka ce wa qad nazafahu ad-dam, ai bi ma'ana kharaja minhu bi ghazara. Don an ce nazafa, nazafa dam, nazafa dam, mutum ya bleed, ya bleed har ya taushi. Jinin ya fita jikinsa har ya taushi. Shi yasa da yayi magana ya kare, jinin na yana fita. Shi yasa da ya gama magana ya gaji sai ya dan kwanta kadan. Na'am.
فدخلوا فتناجوا.
She suka tafi wurin Nana Aisha suka kebe, fatanajau, suka yi munajat tsakaninsu. Na'am.
ثم ارتفعت أصواتهم.
Kaji karya. Wai da suka je shikenan ana cikin magana she aka fara kuwa. Ali na kuwa, Usman na kuwa. Ba kai ba ne ni ne, ba kai ba ne ni ne. Don Allah gaskiya ne wannan?
فقال عبد الله بن عمر.
She Abdullahi bin Umar ya ce musu.
سبحان الله.
Ya ce subhanallah.
إن أمير المؤمنين لم يمت بعد.
Ya ce ku tun shugaba bai mutu ba kuke kuwan shugabanci. Don Allah sabai sun yi wanga abin. Domin kuwace-kuwacen shugabanci tun shugaba bai mutu ba ya manansa mummuna abu ne. Mutum na zaune kan shugaban tun bai mutu ba. Shara shi aka ji ana mitin ya za a yi ya mutu, wane ne in ya mutu? Don Allah cikin ku ake son wannan. Shi sa muka gaya muku da lokacin da wai an je wurin malam shi shugaban Shehu Usman Sharubutu, wa ana dabara, ana yan bayan shi fa suna fada, ni ne halifa, ni ne halifa. Gabani ana nan kuma aka taro da Ahlus Sunna da Istikama da wane ne lafiya, wasu yi conference in ba shi ya za su yi? Sun tun kashe shi. Don Allah shi wani conference aka yi aka zaɓe shi? Wani meeting aka yi aka zaɓe shi? Wa ya zaɓe shi? Allah ya zaɓe shi. Kai ma jira Allah ya zaɓe ka mana. Ko ba komi ba. Dubai akwai lokacin da yake abin shi nan da an ba wani ma mai shi bai so. Amurka muna gana. Yana zuwa yana komowan shi, shi kuma ya dage yana abin shi. Yana sa dogon rawani shi, yana zuwa yana komowa, yana abubuwan shi, ya je ya ko har abin ya zo ya zama mai abin ya fara bunkasa. Har aka zo ana shiga ana fita, har aka zo ana bashi mota, aka zo ana bashi gida, aka zo ana bashi, ana mai kyauta, ana shi kenan malam. Dama mutanen zango su ba su gyara abu, she an gyara an kare. Yana da wuya kaga sun gyara abu, amma yi ƙoƙari ka gyara abu yayi kyau, to ka samu wanda suke neman su control abin.
Na'am.
To kaga wanda suke rigiman nan, ku yi mamaki, shi Allah ya kakashe su duka sun kare sannan shi ya tafi.
Allahu Akbar.
Kun duka kun mutu. Kun duka kun mutu. Wai Fulani ya ce yanzu wani ya mutu. Shi ma wani labari ne na baku. Yanzu nawa kenan, biyu ko? Insha Allah. To she wai she Abdullahi bin Umar ya ce musu, subhanallah, inna amiral mu'minin lam yamut ba'du. Tun babana bai mutu ba. Babu shakka wallahi sabai sun fi ƙarfin wanga. Wallahi Ali ya fi ƙarfin ga Umar. Ga Umar tun bai mutu ba, ya je yana fada shugabanci tun Umar bai mutu ba. Domin mutuwan nan waye san ya mutu? Ga Uthman, ga Abdurrahman bin Auf, Sa'ad bin Abi Waqqas, a ce wai suna rigima don kujeran wani. Ba za su yi wannan ba. Shi yasa wanga babu shakka wanga ɓangaren karya ne. Ko ba ku yarda ba? To in baka yarda ba zai yi halinka ne kai. Amma mu mun san muna kyautata musu zato. Duk lokacin da kai ma wani zaton banza kai kenan.
Na'am.
Wallahi in ka ga wani sun bullo nan, shi ka ce yanzu sun yi wani abu. Wato kana gaya mana kamar cikin tabi'anka in aka ga ka bullo kai kai wani abu. Shi yasa ko in za a ba wani kuɗi, kaka ba shi wani batun kuɗin ga wanga ya ciwo. Wato ashe kai ci kake yi. Shi yasa kana ma kowan tunanin me? Shi yasa abin da ake so ne ka yi positive har lokacin da negativity zai me? Zai fito. Innocent until proven guilty. Shi yasa wanga ka'idan ga hatta shari'a musulunci yana yarda da wanga ka'ida. Ja mu je.
فأسمعه فانتبه.
She Abdullahi bin Umar she je gidan baban shi, ya ce baba, tun baka mutu ba fa sun je suna kuwan shugabanci. She Umar ya ce a kira wasu su zo.
فقال.
She Umar ya bar aka kira wasu, she ce
ألا أعرض عن هذا؟
Ya ce ni na ce ku je ku yi shawara kuma na hana.
فإذا مت.
Na hana. Don Allah wanga daga ya kasa wanga daga bai ka akwai wani duban wallahi wani gwanin karin makaryaci ne. In ya shirya karya in ba ka yi smart ba ciki za ka mutu. She wai she ce musu a aridu an hadha, ku bash ya kare.
أجمعون.
Dukkan ku baki ɗaya.
فإذا مت.
Ku jira in na mutu, in na mutu aka bisa ni, kuka tabbatar na mutu an bisa ni.
فتشاوروا 3 أيام.
Na ba ku kwana 3 ku yi shawara ku zabi shugaba cikin ku.
وليصلي بالناس صهيب.
Amma gabanin haka wurin sallah da nake sai ina ba da sallah, Suhaibur Rumi kai ka ta ba da sallah.
ولا يأتين اليوم الرابع إلا وعليكم أمير منكم.
Kada ku kuskura, kwana 3 na baku, ka ku kuskura a cika kwana 4 kan kwana 3 nan ba fidda shugaba ba. Sai sa a kul kowane cece ku ce za a yi cikin kwana 3 an zabi shugaba. Na'am.
ويحضر عبد الله بن عمر مشيرا ولا شيء له من الأمر.
Sannan kuma wurin zaman kunnan Abdullahi bin Umar ya zo wurin, amma me?
ولا شيء له من الأمر.
Mushiran dai zo yana baku shawara ne kawai, amma bai da rabo cikin tafiya.
Allah.
In kuka zauna za ku zabi shugaba, Abdullahi bin Umar ya je wurin, amma bai da rabo.
وطلحة شريك
Na'am.
وطلحة شريككم في الأمر.
Sannan yanzu ku biyar ne, da na ce ku shida ne, yanzu haka ku biyar ke sai na. Talha bai zo ba, duk da bai zo ba yana ciki.
فإن قدم في الأيام الثلاثة
In ya zo cikin kwana ukun ga,
فأحضروه أمركم.
ku sa shi cikin lamarin. Bi mana za a tabbatar da lamari ne ku shida, amma ranar da za ku zauna ku yi aikin nan, ko ana cikin maganan ga guda ya yi tafiya bai zo ba, shi ya ce to na san ya yi tafiya bai zo ba, amma in ya zo cikin kwana ukun nan ku sa shi ciki. Amma ko me?
وإن مضت الأيام الثلاثة قبل قدومه فاقضوا أمركم.
In kwana ukun ya kare gabanin ya zo, ku yi shawara ku zabi shugaba, ya shi na shi bai da rabuwa, an gama da shi.
من لي بطلحة؟
Sannan she ya cire kai ya ce masahabai, malli bi Talha, wa zai iya ya kare min Talha? Ma'anan shi shine a ina tsoro in bai zo ba har aka zabi shugaban zai ce ya aka yi aka zabi shugaba bayan, wato zai tada wani rigima. Wa zai iya ya kwantar min da hankalin Talha cikin ku ko da ba ni? Shewa.
فقال سعد بن أبي وقاص:
Sai Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce da wa Umar, mutumi na ne, kai dai kaka damu, in ya zo ma an cire shugaba ba shi ciki, ni na san magana da zan mai.
أنا لك به ولا يخالف.
Anna laka bihi, ni na isan maka badun Talha.
ولا يخالف إن شاء الله.
Wala kuma wallahi da ikon Allah Talha ba zai saba ba. Duk abin da musulmai suka yi ya yadda.
فقال
Na'am.
فقال عمر: أرجو ألا يخالف إن شاء الله.
Sai Umar ya ce, ina fata, ina fata Allah ya sa ba zai saba ba, Allah ya sa ba zai kawo rikici ba. Na'am.
وما أظن أن يلي هذا الأمر إلا أحد هذين الرجلين.
Kaji kuma magana da aka gama, wai Shehu Umar ya ce musu, yanzu ma ni gani nike yi wo, gani nike yi shugabancin ga ku shidan da na zaɓe ku ga, na dai zaɓe ku ne, amma wanda nike da tabbas sun shugabancin su ne Uthman ko Ali. Don Allah zan tambaye ku, ya shugaba zai zabi mutane shida kuma she kuma ita ce biyun ga nike gani za su yi? Da Allah ya kan adalci, to wannan ma kariya ne. In dai ka san Umar, ka san Uthman da Ali ne, to me ko na kare mutane nawa? To wannan ma kariya kai ma Umar. Na'am, ja mu je.
علي أو عثمان.
Yace Ali ko Uthman.
فإن ولي عثمان فرجل فيه لين.
Yace kaga Uthman, in kai ka samu ko kuma aka ba Usman, mutum ne mai saukin lamari, shi ma ya tafi da mutane ba problem.
وإن ولي علي ففيه دعابة.
Wa in wali Ali, in kuma Ali ne, fihi du'aba ko da'aba. Ka ce du'aba ko ka ce me?
دعابة.
Da'aba. Du'aba shine mutum mai sauƙi wurin wasa, kamar cikin sauƙi ne yayi wasa da kai. Mun gane ko? Yana da wasa, yayi wasa cikin kwanciyar hankali, yana sakewa ayi wasa da shi. Shi yasa shi ma wannan nan ya bari tafiya da mutane a samu sauƙi, yayi dariya ya sake har ma ya zolayi wani. To in an samu shugaba mai haka nan wanda ana yayi fira har ya sa mutane dariya, su ma su sa shi dariya. Wani malam shaka ga haka, ko dariya ba yi gaban shi, ana zazzauni ai haka. Wannan shugabannin sufaye kenan, yana alwala ana sha, ya tofa miyau wa araba, kashe ku zai yi. To ja mu je.
وأحرى به أن يحملهم على طريق الحق.
Kuma shi yana kan daidai, mutum ne wanda yake Ubangiji Allah ya zaɓe shi, zai tafiyar da mutane kan gaskiya.
وإن تولوا سعدا فأهلها هو.
In kuma Sa'ad kuka zabi, to wallahi kun zabi shugaba. Wato yanzu yana nuna matsayin kowa.
Na'am, sannan wa?
وإلا فليستعن به الوالي.
Yace in kuma ba zaɓe shi ba, ina roƙon ku duk wanda aka zaɓe shi yayi amfani da Sa'ad.
فإني لم أعزله عن خيانة.
Da na sauke shi shugabancin Kufan nan ba yayi zalunci ba ne.
ولا ضعف.
Sa'an nan ba dan ba yayi rauni ba ne.
ونعم ذو الرأي عبد الرحمن بن عوف.
In kuma kun zabi Abdurrahman bin Auf, to wallahi ma dalla da wannan ra'ayin, domin shi Abdurrahman bin Auf
مسدد رشيد له من الله حافظ.
mutum ne wanda yake an ƙarfafa shi, ya sha tarbiya sosai, sannan rashidun aqilun hadi, mai hankali na akwai nasuwa.
له من الله حافظ.
Yana da kariya daga Allah.
فاسمعوا منه.
Sannan shi ma ku ji shi.
وقال لأبي طلحة الأنصاري.
Wato su shidan na ya nuna matsayin kowa. To wanga ɓangaren shi ba mu cewa kariya ne, ya nuna kyautan da Allah ya ba kowanne ɗayan su in an zaɓe shi yanda zai tafiyar da su. Mun gane Uthman yana da saukin lamari, Ali kuma masha Allah yana da sakewa, yana da sakewa. Sannan abin nan shi Abdurrahman bin Auf kenan ko? Abdurrahman bin Auf, Sa'ad kuma ba macuci ba ne, Abdurrahman bin Auf kuma shi ma rajulun aqilun hadi. Na'am.
وقال لأبي طلحة الأنصاري.
Sannan Abu Talha na sai Shehu Umar ya ce ma Abu Talha ji.
يا أبا طلحة.
Ya Abu Talha, kai Abu Talha kai ji.
إن الله عز وجل طالما عز الإسلام بكم.
Yace inna Allah, kaga Allah, talama kalimatun murakkabatun min tala wa ma. In Balarabe ya ce maka talama, kalma biyu ne, tala da ma. To mafiyansu manansu shine kathiran ma. Mun gane, ka gane, to zana kathiran ma. Yace kaga ku Abu Talha, shi Abu Talha ga mutumin Madina ne. Yace Abu Talha, wanga musulunci tun da farko, tun farko ko kuma cikin kowane lokaci da ku Allah ke kare musulunci. Mutanen Ansar, ku kuka zo ku doko manzo Allah kuka kawo shi a Madina. Sannan yaƙin Badar ku ne, yaƙin Uhud ku ne, duk inda za mu je yaki kun fi kowa, duk inda za mu je yaki kun fi kowa yawa. Shi yasa ga abin da nake so da kai, tun da ku Allah ku ne defense, ma'ana maganan ku ne defense. Shi yasa ga abin da nake son kai kaji.
فاختر 50 رجلا من الأنصار.
Yace ina son ka zabi mazaje masu lafiya cikin Ansar daidai 50, kowa a bashi wuka ya riƙa.
فاستحث هؤلاء الرهط.
Ka je ka kewaye wa'anga guda shidan ga nasu yi mitin na ku kawo sojoji 50 su kewaye su.
حتى يختاروا رجلا منهم.
Har ranar da za su zabi mutum guda.
وقال لمقداد بن الأسود.
She ya gaya da Miqdad ibn al-Aswad.
إذا وضعتموني في حفرتي.
In kuka sa ni cikin rami, in na mutu kuka sa ni rami.
فاجمع هؤلاء الرهط.
Ku tara mutane shidan ga Uthman da Ali da Talha ibn Ubaidillah, sannan da Sa'ad ibn Abi Waqqas, su shidan nan ku tara su har su zabi mutum guda cikin su.
حتى يختاروا رجلا منهم.
Har su zabi mutum guda cikin su.
وقال لصهيب.
She ya ce ma Suhaib.
صل بالناس 3 أيام.
Kai ma kwana uku nan kai ne liman.
وأدخل علي.
Sa'annan ka shigar da Ali.
وعثمان.
Da Uthman.
والزبير.
Da Zubair.
وسعد.
Da Sa'ad.
وعبد الرحمن بن عوف.
Da Abdurrahman bin Auf.
وطلحة إن قدم.
Da Talha in ya gabato.
وأحضر عبد الله بن عمر.
Wato yanzu an zabi musu shugaba cikin kwana uku na, an zabi shugaba ko ba zabi ba? Wani ne shugaban? Suhaib. Domin cikin tafiya wanda zai shiga ya ba da sallah to shine mafi cancanta zan shugaba. Mun gane su zamanin manzo Allah yadda suke tafiyan kenan. In dai kaga ka zo ka iske Madina, wanda ke ba da sallah shugaban tafiya kenan. Eh, zamanin manzo Allah haka ne, Abubakar ma haka ne, Umar ma haka ne. She dai ana iya in an samu wani hanzari she mutum guda ya ba da sallah. Ana iya cikin shekara 20 so guda wani zai shiga ya ba da sallah. Eh. She ya ce Suhaibur Rumi, cikin kwana uku nan kai ne shugaba. Tunda kai ne shugaba, ina son in da yi meeting nan kai jagorancin wannan zaman. Na'am.
وإن قدم.
In Talha ya zo ka sa shi ciki.
وأحضر عبد الله بن عمر ولا شيء له من الأمر.
Sannan wurin zaman ka kara Abdullahi Ibn Umar, amma bai da komi ciki, na gama kada Allah kaka bar shugabanci.
وقم على رؤوسهم.
Sannan ka saya kansu.
فإن اجتمع خمسة وردوا.
Allahu akbar. Yace in sun taru ka saya kansu.
فإن اجتمع خمسة.
Ka ji abin da zan gaya maka. In mutane biyar suka kebe wuri guda suka dace.
وردوا رجلا وأبى واحدا.
Sannan kuma su biyar suka je wuri guda. Sai suka zabi guda cikinsu.
وأبى واحد. فاشتخ.
Wato ina zuwa Ustaz. Ai su shida ne ko? Shi yasa Suhaibu buɗe kunnin ka kaji.
In aka ga wurin taron, wurin zaman, in biyar suka kebe su kan ra'ayi guda, suka dace kan ra'ayi guda, su biyar na suka zabi guda, wato huɗu suka zabi guda, she guda cikin su shidan nan shi ya kebe, wato tunda an ce biyar na nan, guda na nan ke, to shi gudan da ya kebe nan ga yadda nake son kai da shi.
فاشدخ رأسه.
In ya kiya, ka fidda min kanshi.
أو اضرب رأسه بالسيف.
Kaga tunda nan ya ce fashdakh ra'sahu, kuma shadakhan nan ana iya zama kasara, mun gane ko? Shadakhan nan kuma ana iya zama shajja, mun gane. In an ce shadda, shub, a balle kai, ko kuma ka karya min kanshi. To amma shi nan ya ce idrib ra'sahu bisayf, ko ka ɗauki takobi ka buge kai. To tunda ya kawo idribin nan, wato nan na farko yana ga mai kaman in su biyar suka dace, gudan yayi tawaye, ka karya kanshi, ka kama kan pap ka karya. In ba kai ka haka kuma sawuka shif ka balle. Don Allah, sabon manzo Allah da zai mutu ya bar su ya yadda da su, shi a tafi da kan wani. Kun ga karya yake. She kuma ya ce ga command na biyu.
وإن اتفق أربعة.
In kuma huɗu suka yi, ainihin an ce biyar, nan ga kuma in huɗu suka kebe kan ra'ayi guda, su hudun nan suka zabi guda, wato 4 against nawa? Tun nan ya zai da su?
فرضوا رجلا منهم.
Eh, na gama da su.
وأما اثنان.
She aka yi 4 against 2, she biyun suka kiya.
فاضرب رؤوسهما.
Su ma na gama kada Allah ka fidda min kansu.
فإن رضي ثلاثة رجلا منهم.
Ya ce in aka yi uku uku.
وثلاثة رجلا منهم.
Wato in aka yi biyar guda. Shi a Ustaz yankuri.
فحكموا.
In aka yi biyar guda, gudan ya mutu. In aka yi huɗu biyu, biyun sun mutu. To uku uku fa? A Ustaz tukunna.
فحكموا عبد الله بن عمر.
Ya ce to lokacin nan ka kirawo Abdullahi bin Umar ya zo. Ka ce ma Abdullahi bin Umar ya yi hukunci. Tiringa ko tiringa ya zabi wanda suka cancanci. Na'am, me zai ci?
فأي الفريقين حكم له.
Duk cikin tiritirin nan, wato in Abdullahi bin Umar ya zo, an yi nawa kenan? 4 against nawa? To, wanda Abdullahi bin Umar zai shiga cikin sunan su sun yi majority kenan. Na'am.
فليختاروا رجلا منهم.
Sannan su zabi wani mutum guda daga cikin su.
فإن لم يرضوا بحكم عبد الله بن عمر.
In suka kiyarda da hukuncin Abdullahi Ibn Umar, bayan Abdullahi Ibn Umar ya bi ukun ga, ya zabi wani cikin su ukun ga, she uku suka ce ba mu yadda, ga abin da nake so.
فكونوا مع الذين فيهم عبد الرحمن بن عوف.
Kaga nan ba ci a fi da wuyan kowa ba. Ya ce in aka zabi ga uku nan, ga uku nan, ka kawo Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi Ibn Umar ya yi hukunci. In Abdullahi Ibn Umar ya yi hukunci ya kare, she ukun ga suka kiyarda, har yanzu kaka kashe su. Duba ɓangare biyun nan inda Abdullahi Abdurrahman bin Auf yake, ka ba su shugabanci.
Ya saba da farko.
وقت.
Shi ma masala ne ko Malam Latif, masala ne ko masala ba ne?
Da farkon nan da biyar na shi ya zama gudan da ya siya gefe.
Wato da shi ma an kashe shurin kenan. To ka gani. In ji Malam Abdul Latif ya ce masala ne shi ma. Wato yanzu misali yo, kaga nan an ce in aka yi 3-3, cikin tirin na tirin da Abdurrahman bin Auf ke cikin su, su ke da gaskiya ko. To yanzu mukaddara wo, don ina son ku gane karya abin. Mukaddara da aka yi 5-1, Abdurrahman bin Auf ne wani ya zai. Kaga nan fa buhita allazi kaza ba eh karya.
كفر. كذا.
Malam ka shirya karya ma mun balle ka karya ne. To ja mu je.
واقتلوا الباقين إن رغبوا عما اجتمع عليه الناس.
Ikon Allah.
Sise.
Ya ce inda Abdurrahman bin Auf yake ka zabi su wurin. She ce ukun fa, ya ce kashe su duka. Yanzu she kasance ka ukun nan Usman ne ko da Ali, nawa kenan, sannan da Zubair bin Awwam. Kashe mutane ga lafiya ne.
Sam.
Umar ya buɗe baki ya ce a kashe su.
Sam.
In ma za a kashe su, wa zai kashe su? In ma an kashe su an zauna lafiya.
Sam.
Kun san dalili da aka kashe Usman har yau ba zauna lafiya ba guda. Sai a gama su uku, package uku, package kowane guda duniya ne, a fifi da wuyansu. Ai da ya kare. To kaga daga nan shi ma me Karya ne. She malam ya ce, malam ya ce,
قلت: هذه رواية أبي مخنف.
Ya ce jama'a kun ga riwayan Abi Mikhnaf kenan.
وفيها مخالفات ظاهرة.
Ya ce kun ga saɓani, abubuwan da suka saba kirkiri.
للرواية الصحيحة.
Wanda yake ta sha bamban da labari na inganci na gaskiya.
التي أخرجها البخاري.
Wanda Imam Bukhari ya fidda ita.
ثم فيها زيادات منكرة.
Yace thumma fiha ziyadat, akwai kari da aka yi, munanan kari. Wato daga nan muke gane ba maganan ne duka kariya ba, akwai gaskiya. Na'am.
منها استباحة عمر دماء من قال هو عنهم.
Daga cikin wannan kariyan, To bari je Ustaz, bari tambaya nan. Wani babban kariya ke ciki? Wa zai balle muna babban kariya ciki? Na fafadi kariya amma babba sosai, babban kwandon kariya sosai wanda ya fi su duka, karyan da ya fi kowanne girma. Cikin labarin da muka karanta nan, wani karya ne ya fito ya yi clear? In an tambaye ka zaka ce magana kaza karya ne. Eh, kashin wa? Kashin da Umar ya ce a kashe sunna. Malam ya ce babban karya da ke ciki inda Umar ya ba da umarni a kashe sabon manzo Allah. It's loud and clear. Manzo Allah ya ce Uthman fil janna, Ali fil janna, wani fil janna, Sa'ad bin Abi Waqqas, su daidai ya shida. She a ce wa cikin su wanda ya saba a kashe shi. Me za shi ga ma Allah? Ai da an ƙyale su ta fada ko? Bai da manzo Allah ya ce duk wanda ya zo muku kuna cikin tafiya, kuna tafiya salum alum, yana so ya raba tsakaninku. Tafiya yayi tafiya, she mutum ya zo yana dabara yanda zai fara kawo saɓani. Manzo Allah ya ce da kun gane wanda zai fara kawo saɓani, ku aje shi ku fi da wuyan shi. Eh, haka manzo Allah ya faɗi. Amma babu shakka sahabbai sun kafi wannan. In nace sun fi ƙarfin wannan, ba hukuncin manzo Allah ba, sun fi ƙarfin zuwa su raba tsakanin mutane. Ba sahabin da zai wannan. Amma hukuncin manzo Allah dai ba wanda ya fi ƙarfin shi. Shi yasa babban karya da ke ciki shine a ce wai Umar ya ce a kashe sabon manzo Allah. Wannan ba karya, wannan ba gaskiya ba ne. Na'am.
استباحة عمر دماء من قال هو عنهم.
Istibahatu
عمر دماء من قال هو عنهم.
Na'am, na'am.
إن رسول الله مات هو عنهم راض.
Wanda shi Umar da kanshi ya ce musu da manzo Allah zai mutu ku ya yadda da ku, ya kuma zai ce a kashe su?
سبحان الله.
Subhanallah. Ba ga mutum ya mutum karya, in mutum ya karya ce subhanallahi. Ya irin shi kenan. Na'am.
كيف يستحل عمر رقاب أولئك الصحابة الأجلة؟
Yace sahabbai masu daraja masu mutunci, Umar ya halatta jinin su. Ya Umar zai wannan?
عثمان وعلي وطلحة والزبير وعبد الرحمن بن عوف وسعد بن أبي وقاص.
Uthman Ali Talha Zubair Rahman bin Auf Sa'ad bin Abi Waqqas.
فهذا يظهر لك كذب هذه الرواية.
Wanga na bayyana muna wancewa lalle wanga riwayan karya ne.
ثم
Uthman bin Affan, manzo Allah ya ce man yashtari bi'ra Ruma falahu aljanna. Usman ya ce ni na sai. Manzo Allah ya ce Usman kai dan gidan aljanna ne. Manzo Allah ya duba Ali ya ce Aliyun fil janna. Manzo Allah ya ce amma turidu an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Baka son ka zama min Harunan Annabi Musa, ghaira annahu la nabiyya ba'di. Manzo Allah ya ce duk wanda ke so ya so Ali. Ko dai shi a ce wai Umar ya zo ya fi da wuyansa. Ai da ba kare wala kana jin dafi da ka Ali haka zai zauna. Ya ce wani an ci fi da wuyan shi ke mika. Ai shi mutane dubu sun kwanta.
Na'am.
Sannan ga Abdurrahman bin Auf, ga Sa'ad bin Abi Waqqas wanda ayoyin Alkurani suka sauko kansa. A wannan karya ne. Na'am.
ثم من يجرؤ على التنفيذ؟
She malam ya ce yanzu a gwada muna ma wa zai ajiye su ya fidda wuya kansu. Da Allah wa zai ajiye Ali ya fidda wuyan shi? Wa ya isa? She in ba munafiki ba ko? Na'am.
وهل سيترك؟
In ma yayi shi an bar shi. To Mala ya ce wanga duka talfiq ne, bi ma'ana kalamun kulluhu talfiq.
إنه التلفيق.
In Balarabe ya ce maka kalamun kulluhu talfiq, ai kalamun kulluhu muzakhrafa. Magana ne da aka gwamasa shi da karya. Akwai gaskiya kadan ciki amma aka gwamasa shi da karya, aka cakwada karya ciki.
ولا شيء غير التلفيق.
Ya ce wannan talmih ne, thumma talmih.
ثم التلميح.
Thumma talmih. Talmih shine kana jajjefa magana bai da asali.
بل التصريح.
Ya ce at-tasrih shine me? In an ce tasrih saraha kenan.
نعم، بأن عليا هو الأحق بالخلافة.
Ya ce kuma da kuma bali tasrih inda ma ya bayyana cewa wai Ali ya fi cancanta. Na ya Umar zai wannan. Ai kun san ya ce kamar na yi tunanin zaɓen Ali. Ya ce Umar bai wannan ba. Na'am.
عثمان أحق بالخلافة.
Ya ce Usman shine mafi cancanta. Na'am, na'am, oh, nan sabon maudu'i ne ko?
Na'am.
To bayan Allah, babu shakka yanzu wannan karatun ya mun gano irin ya jami'in karya yake. Ga wani ya ce karare, wani ya ce karere.
Ban phone.
Akwai malam Bahaushe kuma da ya ce karya bai da jami'i. Kawai karya guda, karya biyu, karya dewa, karya. Wani ko ya ce karere, wani ya ce karare. To karo shi ya jami'insa? Karo. Ta ba da to wannan babu shakka wannan akwai karare da yawa ciki. Allah ya kare mu da karya. Allah ya ce ala la'natullahi alal kazibina. Allah ya kare mu da makaryata. To wannan shine labari, amma kuma wanda gwamasai da karya game da khilafan Uthman ibn Affan. A taƙaice Uthman ahaqqu bil khilafa, ƙarshe an zabi Uthman shine khalifa. Kisa bayan Abubakar sai Umar, bayan Umar sai wa? Sai Uthman ibn Affan. Allahu akbar. Inda muka yi daidai cikin karatu Allah ka saka cikin mizani, inda muka yi kuskure Ubangiji Allah muna roƙonka kai ne Allah, Ubangiji Allah muna roƙonka kai ne Allah, ka yafe muna kurakuran mu baki ɗaya. Ubangiji Allah ka yaye muna kurakuran mu baki ɗaya, zunuban mu duk Allah ka yafe muna. Bayan Allah ina roƙonku ku taimaka ma wa'ansu al'umma wanda yake sun shiga cikin hali na kunci. Akwai wa'ansu abinci malam Ustaz ya buga min ƙofa, lafiya ce malam, wallahi wani ya zo ya siya nan ga ya ce abin da shi da matan shi da yaransa za su ci ba shi. Kaga irin wannan ma ba shi ka je ka nemi sabila wo, kana haka kana haka ne, kana neman inda yake ko. Yana da kyau mutum ya fito fili ya ce muku yana jin yunwa. Kuma wallahi wanda ya iya ƙarfin hali ya ce ina jin yunwa kuma kuka ƙyale shi, Allah ya kama ku. Domin ba sauƙi ba ne mutum ya ce yana jin yunwa, ga kunya. La yas'aluna nasa ilhafa. Shi yasa ina roƙonku don Allah ku taimaka. Muna nan sai ga wani bauyan Allah ko bawan Allah ne da rana ko ba mu san ko waye ba, ya kawo shinkafa da mai da wane ne ya cika su cikin leda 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 leda. Na zo da cewa ya ce a wani ya ce a bayar fi sabilillah. Mun raba yanzu aka bai isa ba ma, da na fito aka ce malam uku ya saura, ukun kuma masu jiran, masu ukun suna jiran shi, shi ma ya kare. Ko me za ku bayar gari bai wayewa ya kare. Shi yasa ina roƙon duk abin da muke yi na Allah ya sa saboda Allah muke yi. Duk abin da muke yi na muna roƙon Allah mu samu aljanna gobe kiyama da shi. Ubangiji Allah muke roƙo wanda suka wannan muka zo muka maye musu cikin wanga aikin, Allah muna roƙonka ka kai ladan zuwa gare su suma. Ubangiji Allah ka kai ladan zuwa gare su suma. Allah ran da za mu mutu Allah muna roƙonka ka kashe muna Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah har ila yau muna roƙonka Allahumma ighfir li abdika Shaykh Tawfiq warfa darajatahu fil illiyin. Allahumma ighfir li jami'i mautal muslimin الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. سبحانك اللهم وبحمدك، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.